Haka nan ba. Mu da yan PDP hankalinmu bai tashi ba, mu taso mun ka fara hizge hizge ba muna abu. Ɗan APC kullum suna gidan rediyo, Dauda ya tura takarda, Dauda ya ce APC, kuma duk ba talaka suka mu ba. Da suka yi an ka zo ‘yar takardar nan da sun ka saba, in za a yi wanka sai a rubuta, to wani zai bada SA kaza, wani zai bada kwamishina kaza, wani zai bada kujerar rep za a ba wani. Ita ƙwace suka so. Yayi tsayin daka wannan lokacin ya saba ma Abdulaziz Yari. Dalilin ya sa ni kawo maka wannan bayani, Dauda ba ci mafarci ba, sannan Dauda ba matsoraci ba. Power ta mulki da Abdulaziz Yari yake saman ta 2018 bai saman ta yanzu. Shi a chairman Governors Forum. Gwamna 36 na Najeriya na ƙarƙashin Abdulaziz Yari lokacin. Dauda ya saba mai. Gwamnatin Buhari ta APC ce. Magu sai da ya kama Dauda har Lagos don a hana Dauda, a girgiza Dauda. Dauda yana hitowa tsayin daka ya tsaya, sai ya yi yaƙi ya ceto al'ummar jihar Zamfara. Suna nan Marafa yanzu. Sun ka saba ma Abdulaziz Yari ga baki ɗayansu. Sai da Allah ya nuna masu Abdulaziz Yari da duk yara ne da ya so ya aza. An kawace wannan hulɗa mata wanda ya so. Kaji na farko ba ita a farkon siyasar Dauda ba. In ka kalla 2023 da 'yan APC sun ka ji tsoro sun ka kasa shiga PDP da suna ganin ba za a musu daidai ba. Dauda shi kaɗai, shi kaɗai tilo ne ya shige PDP. Ya kuma ce zai yi rescuing al'ummar jihar Zamfara da ikon Allah. Tun daga gwamna na farko, na biyu, da na uku, da na huɗu, da sanatoci ga baki ɗayansu, da House of Reps tsofaffi, da speakers, da kowa sun ka koma gehe sun ka ce su su ka ba da mulki ba Allah ba. Dauda bai iya siyasa ba, bai san siyasa ba. Su su a 'yan siyasa. Dauda ya zaɓi gehen al'ummar jihar Zamfara, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ba shi nasara, ya ci zaɓe, ya kada waɗanga al'ummar gaba ɗaya.
A tarihin jihar Zamfara, Ba a taɓa shiga zaɓen cike gurbi ba, wani gwamna bai ce faɗi zaɓe ba, amma kana cikin wanda kun ka jagoranci zaɓen Ƙaura kun ka faɗi zaɓe.
Tsaya. Yauwa.
Me yasa kun ka faɗi? An faɗi zaɓen nan ne fa an karoto wannan ɗan majalisar taku na jiha wanda ya takara ya baku, sannan shugaban jam'iyyar PDP na Ƙauren shi ma ya baku.
To
Daga ƙarshe kuma ɗan majalisar jiha naku na PDP shi ma ya baku. Kan jawo ayoyi. Amma kuma ana ganin cewa wannan gwamnati taku kusan ta jefa malaman jihar Zamfara a kwandon shara.
Ƙwarai da gaske. Malamai.
Domin ta tare da cewa gwamnatin ta shuɗe ta gina masu sakatariya ta gani ta faɗa, amma daga hankuwan kargar mulki sai kun ka watsa su gehe guda. Asali ma sakatariyar ma da inda za su zauna su yi taro ba ku samu musu ba har yanzu.
Don Allah, addinin mu ba za mu yi ci da ceto ba.
Kenan ci
Waɗancan masu ci da ceto. Yanzu ƙarshen su ne ya zo, saboda addinin gaskiya aka yi. Nan ta ga Almufti ya ɗauki yara ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, an je da su har Madina wurin musabaka. Taimakon addini ne ko ba taimakon addini ba ne?
Taimako ne.
Ba mu yadda sai mun ci amana wurin wannan ba. Musabaka nawa cikin gwamnatin jihar Zamfara ta Dauda ka je kai kan wakilta ka ɗauki bidiyo?
Amma ana cewa
Saboda mana gudunmuwa nawa ka ga mai daraja gwamna ya basu da matar shi? Masallacin dole can da wuri kana iya natsuwa kai sallah ciki ne? Kana iya natsuwa kai sallah ciki ne?
Ana kan gyara ne.
Masallatan ya guda nawa ka san ana gyara jihar Zamfara?
To amma ana cewa don kun ga ya adawa suna yi irin su Abdullahi Yari shi ya sa ku.
Ba za mu ci da Ana cewa, ana cewa, ana cewa, ana cewa kafin mai daraja gwamna ya zama gwamna, kana iya ƙirga masallatan da ya yi? Sai da 'yan siyasa su Abdulaziz Yari, ba ku muka jira ku ce mun ki taimakon addini ba. Muna jiran malamai ne su faɗa muna cewa ga yadda Allah ya ce a taimaki addini, a yi kaza, a yi kaza, gwamnatin mu ta ƙiya. Amma ba gare ka ba. Kyawo ka faɗa mani malami wanda ba ɗan siyasa ba da ya hito ya ce Dauda Allah waddai ba ka son addini. Ka ki gyara mana sakatariya. Ka wulaƙantar da malamai. Ba wai kai ba, don kai ba malami ba ne. Ko ɗan APC da ya shiga midiya don ba malami ba ne. Hujja ta zo ga mai ita. Idan mata an masu ba daidai ba, mace aka jira ta yi magana. Idan samari an masu ba daidai ba, saurayi aka jira ya magana. Ba ɗan shekara 70 bai zuwa ya faɗi matsalar samari.
Ba a taɓa tunanin cewa za ka yi takara ba a shekara ta 2023.
Musamman takarar gwamna.
Kwarai.
Sai aka ka kwatsam ka sai tikiti na takarar gwamna, ka fito takara. Yanzu ga shekara ta 2027 tana karatuwa.
Kwarai.
Takarar me za ka yi?
Ba ka ce kwatsam ba ne ko ta 23? Wanga ma kwatsam ce.
Kallon mu, barkan mu da haka da sake saduwa da mu a daidai wannan lokaci, inda a wannan rana a kuma daidai wannan lokaci a kai tsaye muna tare da kwamishinan kasafin kuɗi da kuma tsare-tsare na jihar Zamfara, wato Honorable Abdulmalik Abubakar Gajam, wanda ya karɓi a bakuncin tawagar waɗannan kafofin yaɗa labarai namu, wanda za mu tattauna da shi musamman akan al'amuran da shahi jagoranci a jihar Zamfara da kuma da ake kashe kuɗaɗen al'ummar jihar Zamfara da kuma siyasar jihar Zamfara. Daga ƙarshe kuma za mu tambaye shi akan ya yake ganin makomar wannan gwamnati tasu mai suna gwamnatin ceto. Mai girma Honorable, muna ma barka da zuwa a daidai wannan lokaci.
Ina godiya.
A daidai wannan lokaci gwamnatin ku tana hararen cika shekaru 3 a kan karagar mulki, wanda al'umma suna gani da kuke tafiyar da a tsarin mulkin ku. Sai dai musamman 'yan adawa na ganin cewa dukkan yadda kuke tafiyar da mulkin ku ba ku ya kamata a gode ma ba, ya kamata a gode ma shugaban ƙasa Tinubu ne, domin shi ne ƙoƙarin samar da kuɗaɗen da kuke jagoranci kamar yadda ake gani a halin yanzu.
قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، أما بعد. A to, mai biredi, ina jin abin da zan fara ansawa da wagga shine akwai aya cikin Qur'ani da Allah Maɗaukaki ke cewa wa amma zabadu fa yadhhabu jufa'a wa amma ma yanfa'u an-nas fa yamkuthu fil ard. Abinda ina kunhon nan da teku kai, sai ga iska ya kwashe shi ya tafi, shikenan babu shi. Amma shi kuma abin da zai amfani mutane, sai ga Allah ya tabbatar da shi kamar bishiya wadda aka sa tana ba da inuwa kuma tana ba da romo da ɗiya. A 'yan adawa sun ɗauki mutanen jihar Zamfara daƙiƙai, jahilai, irin abin da Fir'auna ya kace ma al'umma ta. Ma urikum illa ma ara wa ma ahdikum illa sabila rashad. Fir'auna ya ce ba abin da nika nuna muku wallahi sai iyakar ilimi na da abin da ni gani. Wallahi ni hanyar ƙwarai nika son nuna muku, in shiryar da ku hanyar ƙwarai. To yanzu tambaya gare ka mai biredi, da Fir'auna ya ce hanyar ƙwarai ka shiryar da al'umma ta yi, kai ka yarda hanyar ƙwarai ce? Eh? Amma kaga su shi yana tunanin zai wautantar da su ya nuna musu ba su san komai ba. Tambaya shi ne, gwamnati akwai federal government, akwai state government, akwai local government. Duka matatar kuɗinsu wuri guda ne. Idan aka samu kuɗin shiga daga jihohi ana tattarawa, federal government sai ta yi katutu saman su, sai ta zo ta raba ma al'umma tsakanin kanta da state government da local government. So idan aka zo ana magana cewa ba wai Dauda ya kamata a gode ma ba, gwamnatin Tinubu ya kamata a gode ma. To ƙalubale ne gare su. Don su ma duk abin da sun kai gwamnatin su, to Buhari za a gode, ba Matawalle ba. Don shi ma Matawalle ba Maradun ya ta ɗebo kuɗin ko cikin gida ne yamma al'ummar jihar Zamfara aiki. FAAC allocation ne da ke shigarwa. Kafin in kai ka magana kuɗin shiga na cikin jiha, internally generated revenue. Sannan da kuɗaɗe da za a je a yi haɗakai da World Bank da state government da wasu waɗanda za su tallafa ma al'umma. So wanda yake wannan magana alamu ne, shi yasa ba ganin mutanen su waɗanda suka riƙe ragaman mulki kamar kwamishinoni ko SSG ɗinsu ko head of service ɗinsu ko chief of staff ɗinsu ko deputy governor su suna hitowa suna wannan soki burutsun. Za a ga suna turo mutane da ba su da fahimta, ba su san me a gwamnati ba, ba su san me ake nufi da gwamnati ba. Amma duk wanda zai zo ya ce maka wai gwamnatin tarayya za a gode ma ga ayyukan da ake yi jihar Zamfara, to a gwamnatance wawa ne, bai san me ake nufi ma gwamnati ba, because ya coka ma kanshi yuƙa ne a ciki. Idan kuɗi suka zo, abin da ake auna gwamnoni da shi, kuɗi sun shigo a jihar ka, me kai da su, me ka attaka da su, kuma menene ci gaban da ka kawo ma al'ummarka. So magana a gode ma Tinubu, in Tinubu ya muna aiki ta hanyar shi ministan tsaro, Da aggare mu da shugabanni da aggare mu na APC, idan akwai aikin da suka kawo a jihar Zamfara wanda shi al'ummar jihar Zamfara ke buƙata, su zo su faɗi. Ba su da wannan aikin, shi yasa ka ji suna zuwa suna ƙirƙire-ƙirƙiren cewa ai a gode ma Tinubu. To da sauƙi ma dai, tun da Tinubu za a gode ma, ba su ba, su ba su yi komi ba kenan. Because abin da kake tunani kai mai biredi ɗan jarida, idan ɗan APC ya zauna a irin wanga bagire da nake zaune, abin da kake tunani ya ce harkar ilimi lokacinmu tahi bisa ga lokacin Dauda, harkar ma'aikata lokacinmu tahi bisa ga lokacin Dauda, hanyar ayyukan more rayuwa na al'umma yahi lokacinmu bisa ga lokacin Dauda. Ita a tambayar da ya kamata ka masu.
To amma honorable, akwai
Sannan Dauda kahin ƙarshe yanzu, shi Dauda abin alfahari ne gare. In dai har kana gwamna kayan ayyukan da ka tsorata 'yan adawa ka, sai dai a haɗa ka da shugaban ƙasa. A ce ba kai za a magodiya ba, shugaban ƙasa za a magodiya, to mu alhamdulillah.
A honorable, wasu na ganin cewa fa tsarin da kuke gudanar da gwamnatin ku tsari ne wanda bai dace da al'ummar jihar Zamfara ba, da ma tsarin da ya cancanta a jagoranci al'umma ba. Domin madadin ku gina al'umma, kun kuma babu da kuke ginawa a sai ƙasa. Har an waye gari mutanen ku kusan duk inda aka gansu suna cikin baƙin rai da damuwa, tare da faɗin cewa akwai babban ƙorafi.
Wa APC ta gina shekara 20 cikin jihar Zamfara? Faɗa min shi.
Akwai matasa da dama da da ba kowa bane yanzu kuma wasu ne.
Ba ni su, ba ni su, ba ni su, ba ni su. Ba ni su, ba ni su. Shekara 20 na APC ba ta gina?
Ana ganin a lokacin gwamnatin APC akwai tsarin tallafa ma ɗalibai da matasa.
A'a. Kafin wannan, mai biredi, faɗa man wanda APC ta gina shekara 20 ɗinta.
Ko ku ana ganin cewa fa kun ginu ne sanadiyar APC?
Ta ina ni APC ta?
Domin kusan kai kanka baka shiga jam'iyyar PDP ba sai ana gab da a fara zaɓe.
Da kuɗi na ni shigo ni sai ticket, sun kama canya kuɗin ticket ɗin ba su bani ba. Akwai kwangilar da an ka taɓa bani, akwai aikin da an ka taɓa
To amma kai da kanka ka fito ka faɗi ma duniya cewa lokacin tsara mulkin adalci da yake.
A'a, ni ce dalilin adalci da biyayya ga uwaye na jaye ma Matawalle, saboda an sa uwaye na su sa sai na saukan mai. Dan akwai mai kalubalantar wannan yanzu?
Amma mutanen dama na zargin cewa makudan kuɗaɗe ne an ka
Su wane ne mutanen?
Da dama suna faɗi a gani.
Faɗa min guda. Faɗa min guda. Shekara ta 4 yanzu da sayan tiketi na takara. Ko? Kusan shekara 4 yanzu. Faɗa min mutum guda.
Akwai mutane da yawa da ke yaɗawa a gari cewa akwai
So, guda ne ka so, guda, guda. Yaɗa daban, gaskiya daban. In yaɗa yaɗa za mai da kai. Ni ma akwai mutanen da ganin cin amana ta an kai.
Me yasa ka bi waccan ta lokacin?
Saboda ban da ra'ayi da su. Oke, ba mu taɓa interview da kai bane, shi yasa bari in ɗan baka minti 2. Na hito takara ta gwamna. Abinda lokacin da na je na saya fom ɗina, rikicin da ya taso, Matawalle ya tafi ɗaya da za a tankware ni tun can wurin ɗan screening da komai. Maganganun da ya sa Abuja na ma hishi cancanta. Don haka ba a disqualifying ɗina daga Abuja, abin da ya so a yi. Da an ka zagayo nan wurin ya ga dai babu sarki sai Allah, ya za a yi? To dama duk ɗan ɗan ƙwarai mahaifa ne, su a uwaye ne kuma su ka yanke hukunci. Duk da ka girma in kana da mahaifa, shi yasa ƙarami kake, kuma shi an ni'imar da Allah sarki ya ba mu duniya. Kafin su biyo ta uwaye, akwai kiran da an kamani turu babana Yarima, akwai Lawali Gaye yana raye, ya iya tambaya ta Matawalle wai yana gida ne, Maitama yana da in zo. Lawali ya ce mani an ce in ta ni cewa ma. Daga nan Lawali ya zo gaba ya ce sai ga Sanusi Kibi ya kira shi. Sanusi na raye. Cewa my brother, da Allah ka zo, ga mu da mu da gwamna muna jiran kanan Maitama gidan shi, duk abin da za a yi a kai ƙarshe. Sai na ce masa Sanusi, to ni ina mutunta ka saboda babana ya kwamishina lokacin kana speaker. Ina makaranta Dubai, babana ya taɓa zuwa, zan zo ziyartar shi, ni gan shi tare da kai, ni gaisa da kai da komai. Amma kai kana ganin ya kamata ina takarar gwamna, Matawalle na takarar gwamna, ka ce in ta gidan mutum. Ya bani Matawallen gaba sai ce to ga excellence. Matawalle an shi waya mun ka gaisa, ni ce Allah ya bada sa'a, ya ce amin. Sai ya mayar masa Sanusi rikici da waya, sai Sanusi ya ce man to gashi nan da shi da ciyaman party za su fito su same ni. Lawali Gaye na rayu.
Cikin ɗaki na, cikin ofis ɗina Abuja, lokacin akwai mutum uku. Ina ja har da bidiyon akwai na wagga wayar da an kai. Ina magana da mutum ɗin. So sai ana cikin wannan, sai Sanusi Rikiji da Tukur, sai na ce ma Sanusi ga wayar, da ma party kace yana nema na, tun da ni ɗan APC ne, da sai in tai wurin party, amma ban zuwa wurin wanda nika hamayya da shi. Da an ka hito, sai Sanusi Rikiji da Tukur sun ka ce to in same su hotel ɗin Tukur ɗan Fulani. Tukur na raye shi ma. Sai ni ce ban zo. Sai Sanusi ya ce ma Lawali Gaye, ka ce mai ba ya ce in party ya neme shi ba zai zo. Daga nan sai ni shiga motar Lawali Gaye, wata Accord continue discussion. Daga ofis ɗina mun ka shiga mun ka tai hotel ɗin Tukur. Mun shiga, Tukur ɗan Fulani ya ce to yaron gare muna kirki da uwaye. Mutum ni na san su tun ina matashi da komai. Don haka ban san wani abu da zai sa faɗa. Sannan yaron ya ta kawo abubuwan ci gaba, kuma na yi magana da mai daraja gwamna, shi abbe saurara ba. Don haka ni yanzu ban san mi zan ce ma oga ba. Yana zaune saman gadon ɗaki ne, don ɗakin ma ba mai ciki da falo ba, ɗaki ne sukutum. Sanusi Rikiji na zaune gehen kujera, ni ina zaune ta gehen madubi, Lawali Gaye na gehen kamar fridge ne wurin toilet ya. Sai Sanusi Rikiji ke cewa to ai yanzu dai ba komai ba ne, the ball is in your court, Abdulmalik, duk abin da kake so shi gwamnati. Sai ya ce to Sanusi, ga alama ni abin da ni tunani, tambaya ta za ka yi ka ce kai wani irin mahaukacin yaro, ba ka taɓa siyasa ba, maimakon ka hito ka ce za ka yi takarar state assembly ko za ka yi tare ko ma ka ɗauko sanata, kai ka cokan kashe gwamna ka so. Ai akwai hauka, ni nika cika wannan alama.
Shi yasa mutane ke zargin cewa tun lokacin ba da gaske haka ba.
Yawwa, ka dakata in kai ka. Kada ya shan labari. Sai na ce ma Sanusi, ni wannan tambayar ne tunani kamar. Don in ba hauka ba, babu dalilin da zai sa yaro irina ya hito takarar gwamna ga irin tunanin ku da ya kamata 'yan siyasa. Sai ce ito kuma akwai wannan. Sai na ce mashi to ni dalilin da ya sa na hito siyasa, mahaifina ya yi kiwo. Shi ɗaya a tsakanina da kiwo. Mahaifin shi yana da ilimin addini, sannan shi ma Bafulatani ne yana kiwo. Asalin mahaifina ya je makarantar boko. Na ba shi wannan takaitaccen labari, gwamnati ta taimake shi da komi. Mahaifina har yayi ɗan Bafulatani da a cikin ƙauyen garin Bungudu, ya zama gwamnati na iya ba shi tallafi wannan lokaci, har ya tai makaranta, ya yi firamare, ya yi sakandare, ya tai har university, har ya gama, ya je bar school, ya zama lawyer, har a ƙare ya zama kwamishinan shari'a na farko jihar Zamfara. Sannan ya ƙara dawowa ya kwamishinan shari'a, sannan har ya tai ambassador na Najeriya. Ni ce wannan shugabancin da al'umma na rasa, ni irin shi nika son in dawo da al'umma. Rasa abinci ba, ban taɓa rasa sutura ba, ina gode ma Allah da wannan ni'ima. Amma mahaifina kaga shi ya yi gwagwarmaya shi. Adalcin shugabanci shi yasa sai Sanusi ya ajiye zuciya. Ce, Zamfara akwai irin, ba sai na baka duk irin wannan labarin ba, sai ka ce man dai yanzu ba komai ba, me za su ce mata? Wani ce ku ce mai zai shawara. Daga nan sun ka gano ba kuɗi na sa ni hito takara, kuma dalilin da sa ni hito takarar gwamna, ba ka iya canza rayuwar al'umma da komai in ba gwamna kake. Sauran mukamai duk labarin banza ne, za ka nemi kuɗi ka canza rayuwarka, ka canza al'umma ka. Wanda ya fito biɗan kuɗi yana zuwa biɗan duk wa'annan kuɗi.
A bari mu dawo
Amma position ɗin da kaka iya yi wannan ne. So ka ji dalilin da yasa suka san ni ga dalilin da yasa na hito, to ta nan sai an ka ce ta uwaye. An ka bi da alhurma, kuma uwaye na shi ma akwai shi suka zo suka sa sai na sauka. Shi azzuwan da ni government house ɗin masu signing takarda ta cewa na jaye.
To amma kuma ka jaye mai, me yasa baka bi shi an kai yaƙin
Ko da ni da shi baya da za a yi mu tafi daidai, hanyar jirgi daban, hanyar mota daban. Ni matashi ne, ci gaban Zamfara nika so. Kowa ka iya kawo mana ci gaban Zamfara, ni shi nika so.
Amma kuma ana ganin cewa gwamnan nan da ka jaye ma a lokacin, wato Bello Matawalle, a tarihin jihar Zamfara ba a gwamnan da ya gina matasa kamar sa ba. Asali ma kashi 99 na cikin
sunan wanda sun ka taimaki ma wanda sun ka hita. Yau sai ka faɗa ma wanda Matawalle ya ɗaga jihar Zamfara.
Ga sunan da dama.
Wa?
Na farko akwai takwaranka wanda ya yi kwamishina ma'aikatarka, irin su Rabi'u Garba da irin su Yazid ɗan Fulani.
Ina Rabi'u
Ga Rabi'u yanzu dukkan su suna Abuja, kuma karon farko an samu matasa ire-iren su an masu mukamai.
Su yanzu titi ya ka hawa ko ba titi ya ka hawa? Kai yanzu kana tunanin don an saci kuɗin al'umma an baka shi an taimake ka?
A bari mu dawo ga
Albashin kwamishina nawa ne?
Bari mu dawo ga
Allowance ɗin kwamishina nawa ne?
Yanzu Matawalle kai shi Abuja.
Saurara, ya kai shi Abuja wancan revenue mobilization yanzu da aka magana. Kai yanzu ga lissafin ka da ni da kai, so nake mu fahimci juna. Kuɗi cikin aljihun ka shi an taimake ka.
To amma kuma
Saurara ba. Kuɗi cikin aljihun ka shi ya taimake ka.
A
Kai da ni da kai shi an magana taimako.
A ɗora ka ga inda ne za ka kama ki.
Kai kuma
Ba mutum da ba suna da dama.
Su nawa ne? Saurara. Yana commissioner finance. Ka yarda. Ya yi commissioner finance.
Kwarai.
Me yasa ba su biya WAEC ba? Kana da kanne da ba su tafi makaranta ba.
Wannan wannan kusan ga
Saurara, Saurara, saurara. Kan bai gaggawa. Kuɗin WAEC da NECO ga shekara, ni in baka sani ba, Matawalle ranar da ta in jaye ne. Na kalle cikin ido ne ce ka biya ma ɗayan talakawa WAEC da NECO. Ya buɗe WhatsApp ɗinai. Ya nuna mani bashi Abdulaziz Yari ya ban mai. Na wajen miliyan 900. Ga miliyan 200 da wani abu, miliyan 300, miliyan 400, duk shekara kuɗin karuwa su.
Kuma a wannan gaba ana zargin ku da cewa kuɗaɗen WAEC da NECO ɗin kun biya, amma a makarantar ne na gaba ga sakandare kun ƙara masu kuɗi.
Karkarewar ga magana ta da ni da kai mu fahimci mi a taimakon al'umma, mi a gina mutum. Nan muke.
Menene taimakon al'umma, menene gina mutum?
Yawwa, Shi wanga da kaka magana ya yi commissioner finance an taimaka. Taimakon ka kai ɗai daban yake da taimakon al'umma. Idan hargowa ce ta duk wanda ya jawo ka ko ɓarawo ya baka kuɗi an ka taimaka an kai satar da kai, kai ka canza mota, ka canza takalmi, ka canza gida, shi a gina al'umma gare ku. To tir da irin wanga tunani na mutanen waɗanda ka irin wanga tunani. Musulunci bai koya mana wannan, addini bai koya mana wannan. Wanga mulki da muke ciki saki ne zamu da muso daga muso, in mun yi na ƙwarai, in ba mu yi na ƙwarai ba. Abinda a ginawa, tsaya mana, binnin ruwa yake. Kai da kai nan da muka magana, ƙannenka guda nawa sai da ka biya masu WAEC ko kan nemi wani da ka sani ya biya don su tai makaranta? Yana commissioner finance. Shi yana iya biya don yana commissioner lokaci. ‘Yan uwa ne yana iya biya musu. Amma bai ji ya kamata cikin finances na jiha ba a ebo kuɗi ya ba gwamna shawarar ƙwarai. In kuma ya taɓa ba gwamna shawara a biya WAEC ne, ya hito ya ce shi ya ba da shawara a biya ma 'yan uwa ne talakawa.
Amma akwai 'yan talakawa da sun ka ɗauka sun ka kai ƙasashen waje domin su yi karatu, wanda gwamnatin ku ga ta kasa ci gaba da biya masu kuɗaɗen makaranta.
Zan kai ka wani wuri.
Ganin cewa wannan kowace gwamnati akwai wuraren da za su ɗan yi abun kirki, wani kuma a ɗan a ce
Kenan. Za mu yi magana. Na farko kenan. Na biyu, kana cewa ya gina Rabi'u Garba ko? Dalilin wa aka ba Rabi'u Garba kwamishina?
Mu dai mun ga an bashi.
Dalilin wa an ka ba Rabi'u Garba kwamishina Surukin mallaha ne, ƙarya ne.
Ko ai ko kai dalilin wani an ka Ko kai ana zargin cewa sanadiyar Yarima an ka baka kwamishina.
Saboda Yarima.
Da kuma
Na shiga albarka Yarima tun da kowa da Matawalle da Abdulaziz Yari da kowa sun shiga, ni ma na shiga albarka Yarima. Amma dai Rabi'u Garba ba Matawalle ya gina shi ba, canza sunan wani.
Bari mu da Bari mu da akan
Canza sunan wani. Kowa ba.
Ana zargin cewa
Matawalle bai gina kowa ba. Sai mun samu ga fahimta.
Ya gina matasa.
Wani matashi ya gina?
Suna da dama cikin garin.
Rabi'u Garba an kai shi kwamishina.
Akwai irin su Fafa.
Wa Fafa?
Aminu Fafa.
Ina yake yanzu?
Yana Abuja shi ba.
Me yi ma mutanen jihar Zamfara?
Amma
Me ya yi ma mutanen jihar Zamfara?
To yanzu kai ruwan rawa, bari a kalle ka. Mi kan al'ummar jihar Zamfara?
Yau, alhamdulillah. An bani kwamishina ina shekara 29. Ƙarƙashin ma'aikata ta, mun yi aiki da an jawo kuɗi na NG-CARES na biliyan 49. Ina kwamishina.
Waɗannan kuɗaɗen cewa lokacin Matawalle kuma ya samar da Ƙwarai.
Shi ya samu kuɗin. Ni na an so su. Na yi wani aiki ko bai ba?
Kai.
An kawo biliyan 10 da miliyan 200. Ina cikin kwamishina. Su ne waɗanda gwamna mai daraja gwamna ya sa an kararraba ma al'umma, an ba da tallafin 50,000 50, an ba da na 150 nan CDPs ko unguwar ku kila akwai masallaci ko primary health care da an ka gyara da su. Ka fi kowa sani.
Amma waɗannan kuɗaɗen an ce masu uwa a gindin murhu ne an ka ba, yawanci ma ba daga Zamfara ba.
Masu menene?
Masu uwa a gindin murhu ne.
Ba ni evidence, ba ni evidence. Ba ni hujja. Zuwa nan kamar soki burutsu, faɗa man. Ba ni sunan mutum guda da an wajen jihar Zamfara da an ka ba tallafin NG-CARES.
Kai ɗan jarida ne, ya kamata kana da investigation.
Amma akwai abu zargin da ake maki cewa waɗannan kuɗaɗe kusan mafi yawa ba 'yan Zamfara an ba su ba.
Ne waƙa zargin?
Asali ma waɗanda aka ba miliyan 5 5, kusan za a ce da wahala ga mutum biyar waɗanda aka ba na kuɗaɗe asalin 'yan jihar Zamfara.
Saurara. Ba ni evidence. Kana da shi?
Zargi ne mutane ke yi a kai.
Wasu wa an mutane?
'Yan jihar Zamfara.
Ina suke 'yan jihar Zamfara? Ni ɗan jihar Zamfara. Kai ɗan jihar Zamfara. Mai taimaka ma ɗan jihar Zamfara. Ku ba ni evidence.
To amma Yanzu za ku kawo.
Ɗan jarida ne, saurara. Saurara, kai ɗan jarida ne. Yana halastuwa ga ɗan jarida ya faɗi magana wanda bai da hujja.
Mu muna magana ne a madadin al'umma.
Iko a abu ne mai kyau na professionalism na ɗan jarida yana soki burutsu ya jeho abun da babu ingantacciya. Abun da nika tsammanin ka sai ka ce ga Ismaila Muhammad, ga BVN ɗin shi, ga phone number shi da an ka bashi naira miliyan 5 tallafi, amma ɗan Kebbi ko ɗan Taraba ne. Sai ka ƙalubalance ni, amma ba ka zaunar da kwamishina komi ƙanƙanta ta ka yi mani labarin teburin 'yan shayi, abin da ma'aikata ta ce.
To honorable, a cikin unguwa, A cikin wannan gunduma.
Baka da information. Da baka da information ɗin ka sani, da za ka ce, "Honorable Commissioner, shin kuna iya hitar da listin mutanen ga da kun ka ba kuɗi don mu tantance su mu san su, ko ba ku iyawa, don akwai tuhume-tuhume na cewa ba 'yan jihar Zamfara kun ka ba kuɗi ba, ko ba 'yan kasuwa kun ka
Kenan yanzu kana da tabbaci cewa duk kuɗaɗen da an ka ba a jihar Zamfara, 'yan Zamfara an ka ba, kuma mai ƙalubale yana tura maka ƙalubale.
Kai kuma kana da tabbacin cewa akwai waɗanda ba 'yan Zamfara ba da an ka ba kuɗi?
Mutane na
Ce mutane, sai ce ma mutane sun ce ƙarya haka.
A wannan gunduma taka ta Sabon Gari.
Ban yi da haɗa maka abubuwan da ne ba don ka tambaye mini ma na kuɗi ɗaya na tsaya, ka rinka bari sai mun kai ƙarshe.
Mu je.
Bacci wayannan kuɗi, yanzu yan kuɗi na tallafi miliyan 5 5 da aka ji na Saba Program ƙarƙashin ma'aikata ta da mai daraja gwamna ya ba da dama aka je ya ba da duk supporting da aka yi aka kawo wayannan kuɗi. Dala miliyan 4 ta zo, ko ita ma Matawalle ya samu ta. Sannan dala miliyan 7 ta shigo ita ma, ko ita ma Matawalle ya samu ta. Tarihin jihar Zamfara ba a taɓa development plan an ka aza ta saba tsari sai yanzu. Kuma ni a kwamishina na wannan ma'aikata da mai daraja gwamna ya ba wannan. Akwai policy na kare haƙƙin guragu da miskinai na jihar Zamfara wanda an kasa cikin shari'a. Ma'aikata ta ita ta yi saman gaba wanda an ka samu da wannan. Akwai gidaje da ake yi na 'yan gudun hijira wanda ƙarƙashin ma'aikata ta ana na ana gina wa'annan gidaje. Kai ɗan jarida ne, ba a taɓa gwamnatin da aka buɗe takardu ba a ga nawa gwamnati ta samu, nawa ta kashe, sai yanzu. Ƙarƙashin ma'aikata ta ta kasafin kuɗi da mai daraja gwamna ya bani wannan. Ba a taɓa zuwa a saurari al'ummar karkara me suka so a sa musu cikin kasafin kuɗi.
A honorable, wannan tsohon tsari ne wanda tun lokacin a gwamnatin da ta shuɗe duk ana yi ne.
Ba ni
Duniya shaida ce.
Wace duniya?
Gwamnatin ku aka fara da sauraron jama'an jama'a idan za a yi.
Tsohon kwamishina na budget ya tafi Maradun, ya zauna da uwayen ƙasa, ya anshi abin da suka so a sa musu cikin kasafi. Ka taɓa ganin tsohon kwamishina budget ko finance ya tafi Zurmi ko Birnin Magaji ya zauna da sarki da uwayen ƙasa, an anshi abubuwan da suka so, kuma an taho an sa su cikin kasafi da na state da na local government, kuma ana ƙoƙarin wanzar da su? Kaɗan tun da ba ka bari ci gaba sai ka yi ci kila saboda lokaci. Ina ƙalubalantar duk wani kwamishina, matashi ko tsoho, na gwamnatin APC ya hito ya yi ikirarin ci gaban da ya kawo ma ma'aikata ta. Saboda akwai wani abu da na son gyara ba. Idan aka ce mutum miyan ma al'umma, kashi biyu. Akwai abin da matsayina na Abdulmalik Gajam Zan yi ma al'umma, ina neman kusanci ga Ubangiji, ko kuma al'ummar da a tare da ni su ɗan samu wani tsotso su ma na dama don su ƙara taimakawa cikin aikin da ake, ko kuma aikin da ni rantsuwa da Ƙur'ani shi kuma ce zan kare. Waɗanda guda biyu duka suna da muhimmanci. Bari in koma don ban son mu ta gaba da baya. Idan kai magana ci gaban al'umma, idan an baka kuɗin mutum miliyan 6 da za ka taimaka masu ga rayuwarsu, harkar lafiya, harkar ilimi, harkar abubuwan more rayuwa, amma cikin mutanen nan baka iya ɗaukar yatsa ka nuna mutum 10 ko 100 ko dubu guda ɗai, su ɗaya ka taimaka, ka jefa saura cikin hitina da tashin hankalin da ba su san inda za su sa kansu. Idan kana nufin a ɗauki mukami a ba matashi wanda bai ma da karatu takamamme ko tabbatacce, ko a ce an ba shi advisor amma ko iska bai advisor, balantana ga gwamna. Idan ka ce a kashe rayuwar matashi wanda yana iya zuwa ya zama injiniya ko ya zama likita ko ya zama architect, ya gina rayuwa ta da iyali ne, a mai da shi wai ɗan Facebook ko ɗan kariyar ƙarya, in kai wannan kana matashi shi a tunaninka na wai ga wanda ya kawo ma matasa ci gaba, to ala waddarai da wannan tunani. Don da ni da kai to haihuwar mu an kai, da uwayenmu 'yan Facebook sun ka zama ko 'yan social media, da ni da kai da ba mu samu tarbiyyar da muka samu, da ni da kai da ba mu samu mu gano mahimmancin rayuwa, mu yi karatu har ya zama da ƙananun shekarunmu kai kana iya buɗe wanga kafa ta talabishin ka nemi abincinka ta hanyar halaliya, ni ina iya zuwa in yi kasuwanci na har in ga ya kamata in dawo in ba al'umma ta gudunmowa, saboda wagga jihar ta taimaki mahaifana, ta taimake ni ga rayuwa, mu dawo mu ceci kawunanmu. In kana tunanin a jawo ɓarawo a zauna da shi government house, a ce an yi sulhu da shi, a bashi mota, a anshi makamai ne, a bashi kuɗi da sunan sulhu, ya koma cikin daji ba mai ƙara kula da shi.
Honorable, kun ƙi sulhu da barayi, kun ƙi sulhu da barayin nan ne, amma kuma kun basu suna ci gaba da kashe rayukan mutane, wanda kusan kashi 70 na al'ummar jihar Zamfara yanzu haka suna jin mu kuma za su ganka. Sai sun su suna kuma da kawunan su sun kai sulhu da waɗannan barayi. Ba a ganin cewa wannan kamar kasawa ce, kasawa ku ce kuke nuna haka hili ku ce kowa zai kare kai ne?
To, akwai tambaya guda Akwai tambaya guda da son maka hin in shiga gaban ga bayanin naka. Tsakaninka da Allah, kana ganin da lokacin gwamnatin da lokacin Matawalle, wani lokaci ne ya fi sauƙin harkar tsaro ga talakan jihar Zamfara? Tsakaninka da Allah, no. Ai kana tunanin in faɗi
A ka'ida, a matsayin mu na yan jaridu ba mu faɗin ra'ayi, amma sai dai kai a matsayin ka faɗi ra'ayin ka kai.
Ansa wagga baka da ra'ayi.
Ku da ke jagoranci, ku faɗi matsayin ku, ya kake gani kai?
Yanzu tun da ka kasa ansa wagga, bari mu aje ta, ni ba na ansa ta ba. Bari a ansa ta. Mun yi yawo 14 local government. Mai daraja gwamna yana neman al'ummar jihar Zamfara su yadda da shi, su haɗi, su yadda da shi, su zaɓe shi, insha Allah zai masu iyakacin ƙoƙari. Gada in kawo ci gaban da an kai na tsaro, ka ce ma kuma Matawalle ne ko Tinubu za a gode ba. Don in haka nan ne, ka je ka tambaye su magana tsaro ga ka tambaye. In akan dako ne nan ma, tun kafin in shiga bayani ka tsayar da ni ka ce gwamnati ce, don ina son al'umma su fahimci me ake ciki. First abin da mai daraja gwamna ya ce, ba zai yi sulhu da 'yan ta'adda. Al'ummar jihar Zamfara sun ka goyi bayanai sun ka zaɓe shi. Na biyu, mai daraja gwamna ya ce babu wanda zai kare kai ne ga 'yan ta'adda a cikin karkara da za a kama a yanke ma hukunci. In dai ɗan ta'adda ya zo ta'asa gare ya kare kai. Waɗanga abun guda biyu waccan gwamnati ba ta yi su. Ɓarawo ya yi na ƙwarai daraja. Don in ka taɓa ɓarawo ko bahillaci, waccan gwamnati kana ƙarewa caji office.
Amma wannan magana ku ne 'yan siyasa kun ka canza maganar, domin babu inda Bello Matawalle taɓa hitowa ya faɗi ma duniya cewa duk ka kashe ɓarawo to ga hukuncin ka.
No, ai police station Mutane da an ka ta kamawa ana yanke ma hukunci saboda sun ɗauki, ana cewa suna ɗaukar abun gada hannunsu.
Suna ɗaukan mataki da hannunsu. Ai action, ka san matsalar ku, kai mai biredi, ka ƙyale surutu. Shedan na magana ta banza ƙarya. Fir'auna na magana ta banza. Ni Abdulmalik ina iya magana ta banza. Kai mai biredi kana iya magana ta banza. Amma aiki bai ƙarya. Aiki na ƙarya?
A.
To aiki aka kallo. In ka kalli aikin mutum, ta nan kaka fahimtar wane ne wanga mutum. Yanzu kana can babu waccan gwamnati ta sai ma barayi mota.
Wannan kuma zargi ne kuke yi.
Ok, zargi ne muka yi. Kana da can baba waccan gwamnati barayi suna shiga da hice a yi magana da su cikin gwamnatin su.
Wannan da sunan sulhu ne, kuma ƙofa buɗe take duniya aka nuna ma lokacin da mu gaba mu jarida ne gaban mu sai an ɗauko an
Kana da Ka sabon registration da aka yi da APC.
Mu dawo akan maganar mota sha'anin tsaron.
Yawwa.
A
Policies guda biyu da muka yi. Mai daraja gwamna ya ba da kuɗaɗe. Akwai lokacin da yana turu yana ba sojoji incentives, musamman ga jirage da ake zuwa a yi yaƙi. Mai daraja gwamna har da camps support ɗin da aka baya, akwai lokacin da aka sauke sojoji rundunarsu da yawa ta nan bypass wurin wancan barracks ɗin da annan ana buƙatar yadda za a shiga. In ka san harkon gwamnatin da ka san operations da aka shiga cikin garin Tsahi da gehen ta wanda aka yi, wanda yanzu ka san gehen Tsahi ga wurare da yawa akwai gwargwadon samun ci gaba ga wannan harka. Na ita banditry, idan ka kore su nan za su koma can. Sannan shi mai daraja gwamna ya ce ba zai sulhu da ba, amma Bello Matawalle yana zuwa can sama yana ba da shawarar cewa a yi sulhu da ba. So idan ka kulla, wani yana walwale. Idan kana kullawa, wani yana walwale. Amma sauƙin abin, su al'ummar karkara, ai mun je Ɗan Sadau, kuma na san kila kai ma ka tafi, ka ga yadda waɗannan al'ummar suke alfahari da rashin sulhu da mai daraja gwamna. Ba kai da annan Gusau ba ko ni da kana cikin gwalob da wuta lantarki, bullet ma kila sai dai ka ji ƙara can ko ka ga wani ammai. Waɗanda a cikin hitinan suna alfahari da ba su mahimmanci da gwamnati ta yi fiye ga barayi.
Amma kuma honorable, yanzu haka al'ummar Kuran Mota sun koka mana akan cewa halin da ake ciki ba ma ƙarƙashin gwamnatin jihar Zamfara suke ciki ba, ko ta Najeriya ko kuma ta ƙaramar hukumar mulkin Bungudu, suna ƙarƙashin jagorancin 'yan bindiga ne. Domin ko da jami'an tsaro kila ko kan hanya an ka buge wani ɗan bindiga, to za a zo a aza masa haraji cewa sai sun biya. Kana ganin cewa wannan abu ne za a iya bayyana ma duniya cewa abin ci gaba?
Ko da Matawalle ya sauka mulki, Birnin Magaji akwai wurare waɗanda 'yan bindiga na ansa haraji, ko babu?
Amma kuma har yanzu suna
Saurara mana, wani wuri ne. Birnin Magaji akwai wannan case ɗin ko? Shinkahi akwai wannan case ɗin ko?
Ƙwarai.
Zurmi akwai wannan case ɗin ko? Sannan Tsahi akwai wannan case.
Nan ma Gusau akwai shi.
Maru ma akwai ko? Wannan duk lokacin Matawalle. Amma yanzu kana lissafa local government ɗin mu 14 ka ce dukkan su kowa na ba da haraji.
Ya za ka auna matsalar halin da sha'anin tsaro yake ciki a halin yanzu a Zamfara?
Ka zo da tambayi.
Talakan Zamfara na jin ka.
Talakan Zamfara yana ji.
Ya za ka ce?
Ba mu yi sulhu da ba. Ba mu hana mutane su kare kansu. Sannan duk abin da sojoji ka buƙata mun ba su. Duk abin da 'yan sanda ka buƙata mun ba su. Abin da ba mu yi ba, mun ƙi kiran ɓarawo mu ba shi mota. Mun ƙi kiran su mu zauna mu yi sulhu da su mu zaɓe su fiye ga talakawan jihar Zamfara. Sannan ana kashin su, ana yaƙin su, in an kashe su nan su koma can. Mu gwargwadon hali mun san muna iyakacin ƙoƙarinmu, kuma za mu ci gaba da yin iyakacin ƙoƙarin. Amma wanga buge-bugen da kuka yi na sai an yi sulhu aka samun sauƙi. Gwamnatota biyu na kahin sun yi sulhu. Dukkan su babu wanda bai dawo ba ya koma bayan walwala sulhu. Amma ba su biya talakawa diya ba. Sun biya ɓarayi diya. Ko mota yanzu da haka magana in ta buge ɓarawo za a tai a samu yancin haraji, tsohon gwamnati sai ta biya ɓarayin diya.
A bari mu dawo ga sha'anin siyasa, kasance da ta kawo ku a ba mu da lokaci, lokacin mu ya tafi.
Sai an
A bari mu dawo akan sha'anin siyasa, wanda yanzu kusan shekara ɗaya da wani abu ta rage maku akan karagar mulki tenuwa ta farko. Ya kake gani dambarwar da ake yanzu haka a jam'iyyar ku ta PDP?
Ni an dambarwa cikin PDP?
Wasu na ganin cewa fa ko muddin duk gwamnan da ya yarda an kai shiga zaɓe tuta shekara ta 2027 da shi a jam'iyyar PDP, to ko an zaɓe shi a kamar abin da faru ne a Zamfara shekara ta 2019.
Kai kotu ne?
Amma akwai masana siyasa na wannan hasashen.
Kai kotu ne? Sannan Supreme Court ba ita da ƙarshen decision ba.
Akwai Akwai jita-jitar da ake yaɗawa cewa Gwamna Dauda Lawal na can yana kamun kafa domin ganin cewa shiga jam'iyyar APC.
Lokaci ya wuce. Wa ka yaɗa jita-jitar? Wa ka yaɗa jita-jitar?
Al'ummar jihar Zamfara sun
Ba al'ummar saurara, saurara. Faɗa min mutum guda ɗan PDP da ka yaɗa jita-jitan Dauda zai koma APC.
Wace jam'iyya za ku?
A'a. Bayani. Ta ce Tsaya ka ji.
Wace jam'iyya za ku?
Ta ce da farko dambarwar da ka faruwa PDP. Na biyu ka ce PDP ana hasashen duk ɗan takararta zai ƙare bai da kujera. Ka dawo yanzu ka ce ana raɗe-raɗe Dauda zai koma, jita-jitan Dauda zai koma APC. Ba abu uku ka faɗi ba ga. Duk matsala ta mu ce ko?
Duk ta ku ce.
Ta mu ce ko? To yanzu kai in gidanka na yoyo, makwabci zai faɗi ko kai?
PDP lahiya lau take.
Da bakinka.
Tambaya ce.
Yawwa, PDP babu mutum guda da ya ce maka muna cikin damburta. Babu mutum guda da ya ce maka Dauda zai hita. Yan PDP. Raɗe-raɗen ku na yan APC. To kuma ɗan adawa tun a zo haka kan wannan. Shi ɗan adawa bai taɓa son ya bari a zauna lahiya, musamman waɗanda yan APC. Sannan duk iwace-iwace da kaga ana yi. Akwai ɗan gidan Abdulaziz Yari da kaga ya hito yana wanga jita-jitan da wanga abubuwan? Eh?
Har a cikin
Tambaya, tambaya. Akwai ɗan gehen APC na Abdulaziz Yari?
Ai suna cewa da Matawalle da Abdulaziz Yari ɗin dukkan su yanzu wuri guda ake.
Kai ka yadda wuri guda suke?
To tunda sun faɗi, ya mu dole mu yadda.
Ni in na faɗi ba ka yadda, su in sun faɗi ka yadda.
Tunda ba cikin su hake ba.
Ina katin da APC ne?
Tunda ba cikin su hake ba. Ai dole mu yadda.
Ina baka yadda.
Yanzu ba ka faɗi ɓangaren gwamnati ba ko ba a ba.
Tsaya mana, mai biredi. Sai fa ka ansa ne yau, babu inda zaka tsere da wanga tambaya. Yan gidan Abdulaziz Yari, ɓangare na APC na Abdulaziz Yari. Akwai yaro guda ko mutum guda na ji da kan ga ya hito da wanga jita-jita?
Duk ɓangare, duk wuri guda ake.
Ya mana, duk wuri guda ake, okay, to duk wuri guda ake, amma dai Abdulaziz na da gida, Matawalle na da gida, ka yarda da wannan?
A kun je zaɓen ƙaura.
Ah, wallahi ba ka wallahi ba an sa wagga sai ka tsaya ga wagga mun yi ta.
Kuma sai gashi kun
Da Matawalle da Abdulaziz Yari duka yan APC kuma abu guda. Amma kowa cikinsu yana da gida na ga magana ka yaran da ya taimaka waɗanda a tare da shi. Duk cikin wanga jita-jita da soke burutsu da kaga ana yi, kaga 'yan gidan Abdulaziz Yari suna wanga hayaniya? Mutum guda, kai ɗan jarida ne, kana Facebook, kana komai. Tana iya yiwuwa wani yayi amma kai baka gani ba kila. So kai ka gani. Akwai inda zan kai ka, tambaya ta kai. Kana son in baka ansa, shi an muhimmancin interview. Ko ba shi an muhimmancin interview ba? In yanzu ka taho kan mai interview, ni baka bari da ansa ba. Kai ban bari kai tambaya ba. Al'umma ba su karu ba. Sannan ba a samu abin da aka so ba, ka yi tambaya. Muna cikin dabur-dabur PDP. Muna cikin hauka matsala. Akwai yiwuwar in muka tsaya PDP mu rasa tiket. Akwai yiwuwar gwamnan mu zai canza. Ba ita a tambayar da kan ba. Ta ka son ansa ba. Ko ba ka son ansa ba?
An samin.
Yawwa. Da gidan Abdulaziz Yari, ka ga wani yana jita-jita irin wagga ta cewa Dauda zai dawo APC? Ka gan shi gidan rediyo?
Akwai su da dama.
Su wane ne?
Mu je ga tambayar da ma kun je
Now, dalilin da yasa nika faɗa maka wanga magana shine Dauda. Ɗazu na maka magana ne ce ka ƙyale surutu ko ka kalli aiki. Kana Zamfara ko da aka yi siyasar 2018?
Ni ɗan Zamfara ne.
Yawwa, kana Zamfara ko da an kai siyasar 2018. Kuma kila kana harkar jaridar ka. Don haka ka san yadda siyasar ta kare. Wa'an mutum na farko da ya saba ma Abdulaziz Yari da ya ce koguna zai aza?
A suna da dama.
Ya sai a'a, mutum na farko ne ka taɓa.
Suna da dama, akwai irin su Yarima, su Malam Wakala da su Marafa da su marigayi Sagir Hamidu da Imad da sauransu.
Ka san da nika magana Kaga waton mai biredi, kana harkar jarida. Kafin kai an yi mutane da yawa masu harkar jarida. Professionalism, zama tsakiya, kamar yadda ka fara wa cewa kai ɗan jarida.
Baka zaɓi gefe ba ko wani abu. Yana da matuƙar muhimmanci ga kai future ka. Kamar yadda ni za ka kallon ka ce an bani shugabanci da ƙananun shekaru na, in na bi a hankali akwai yiwuwar zan kai wani wuri mai kyawu. Amma Allah bai taimakon waɗanda ba sa son gaskiya. Ita gaskiya, la yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, ai adil huwa aqrabu littaqwa. Ƙiyayya ta mutum gada ta sa ku ƙima mutum adalci. Ku yi adalci, wannan shi a kusa ga gaskiya. Duk jihar Zamfara kowa ya san mutum na farko da ya buga ƙirji ya ce ƙarya ne, ba zai yarda da abin da Abdulaziz Yari ya yanke hukunci a kai ba. Dauda. Da action, saboda sai ya je ya sai ticket na takara. Kana da labari, shi yasa ni tambaye kana Zamfara. Duk wanda ya fito takarar rep ko senator ko state assembly lokacin da ya saba ma Abdulaziz Yari, sai da Dauda ya ba su kuɗi. Suna raye.
Har da su Marafa.
Suna raye. A'a, Marafa ba sanata ya fito takara. Sannan hulɗar G8 da G7 ta fara kafin Marafa ya shigo. In ka mance in tuna. Ko da aka shigo wannan, Dauda ya jagoranto wannan tahiyar. An kai ta, akwai tsohon gwamna Mamuda, akwai Sagir Hamada, amma Dauda ya yi tsayin daka wannan lokacin ya saba ma Abdulaziz Yari. Dalilin ya sa ni kawo maka wannan bayani. Dauda ba ci mafarci ba, sannan Dauda ba matsoraci ba. Power ta mulki da Abdulaziz Yari yake saman ta 2018 bai saman ta yanzu. Shi a chairman Governors Forum. Gwamna 36 na Najeriya na ƙarƙashin Abdulaziz Yari lokacin. Dauda ya saba mai. Gwamnatin Buhari ta APC ce. Magu sai da ya kama Dauda har Lagos don a hana Dauda, a girgiza Dauda. Dauda yana hitowa tsayin daka ya tsaya sai ya yi yaƙi ya ceto al'ummar jihar Zamfara. Suna nan Marafa yanzu. Sun ka saba ma Abdulaziz Yari ga baki ɗayansu. Sai da Allah ya nuna masu Abdulaziz Yari da duk yara ne da ya so ya aza. An kawace wannan hulɗa mata wanda ya so. Kaji na farko ba ita a farkon siyasar Dauda ba. In ka kalla 2023 da 'yan APC sun ka ji tsoro sun ka kasa shiga PDP da suna ganin ba za a musu daidai ba. Dauda shi kaɗai, shi kaɗai tilo ne ya shige PDP. Ya kuma ce zai yi rescuing al'ummar jihar Zamfara da ikon Allah. Tun daga gwamna na farko, na biyu, da na uku, da na huɗu, da sanatoci gabaki ɗayansu, da House of Reps tsofaffi, da speakers, da kowa sun ka koma gehe sun ka ce su su ka ba da mulki ba Allah ba. Dauda bai iya siyasa ba, bai san siyasa ba. Su su a 'yan siyasa. Dauda ya zaɓi gehen al'ummar jihar Zamfara, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ba shi nasara, ya ci zaɓe, ya kada waɗanga al'ummar gaba ɗaya.
A tarihin jihar Zamfara, Ba a taɓa shiga zaɓen cike gurbi ba wani gwamna mai ci faɗi zaɓe ba, amma kana cikin wanda kun ka jagoranci zaɓen Ƙaura kun ka faɗi zaɓe.
Tsaya. Yauwa.
Me yasa kun ka faɗi?
Kahin in kai ka ba ka gutsure daga wani. Saboda surutun ya yi yawa da hayaniya. Ni ce Dauda bai surutu, bai magana. Amma kana iya ce ma Dauda komi, amma ba za ka ce ma Dauda maciyi amana ba, kuma ba za ka ce ma Dauda bai san me ya kai. Tun da ya shigo siyasa taimakon jihar Zamfara ne gaban shi. 2017 ko 2018 kun gani, 2023 kun gani, kuma insha Allahu 2027 ma za ku gani. Duk decision ɗin da Dauda zai yi, either PDP, either APC, either ADC, either Labour, either APGA, ina tabbata maka Dauda zai yi abin da zai taimaki al'ummar jihar Zamfara. Don in ka kalle shi cikin shekara 10 ko 9 da yake cikin siyasar jihar Zamfara, babu wani abu guda da ya taɓa yi da ya kasance abun can zalunci na al'ummar jihar Zamfara, ko kuma ya nuna maka Dauda mayaudari ne ko Dauda matsoraci ne. Amma duka cikin 'yan siyasar jihar Zamfara ba mai iya wannan. Don mun san waɗanda na ta gungurowa da za su shiga PDP 2023 sun ka noke sun ka kasa. Ko yanzu duk hayaniyar da kaga ana yi, kowa da ɗaya ya kai.
Ya za a yi dai a shigo gwamnati da an ka saba cutar al'umma, a taimaka yaudari al'umma da sunan gwamnati, a canya kuɗi a raba ma mutane da suna an masu SSA da SA. Shi yasa ga suna ihu. Kowa son a ce Dauda gobe yana APC. Ɗan APC. Don in ba haka nan ba, mu da 'yan PDP hankalinmu bai tashi ba. Mu taso mun ka fara hizge-hizge ba muna abu. Ɗan APC kullum suna gidan rediyo. Dauda ya tura takarda, Dauda ya ce APC, kuma duk ba talaka suka ma ba. Biɗar suka yi an ka zo ‘yar takardar nan da sun ka saba in za a yi wanka sai a rubuta. To wane zai bada SA kaza, wane zai bada kwamishina kaza, wane zai bada kujerar rep za a ba wane. Ita kuce suka so. Don haka al'ummar jihar Zamfara, musamman mabiya jam'iyyar PDP da Dauda, ku kwantar da hankalinku. Allah ya muna zaɓi 2019, muka yi haƙuri da zaɓi. Allah ya muna zaɓi 2023, muka bi abin da Allah maɗaukakin sarki ya muna, kuma mun ga alherin da ya zo tattare da wannan. Wallahi Allah ba zai bar mu ba, kuma zai muna zaɓi na alheri 2027. Sannan tun da Dauda ya shigo gwamnatin nan, zuciyar da Allah ya bashi mai kyau, ba la nuzakki alallahi ahad, ba wanda muka tsarkake ma Allah ko Dauda, amma muna kyautata mashi zato ga zahiri na abin da mun ka gani. Bi iznillahi ta'ala Allah zai yi riko da hannun Dauda. Don Dauda bai ci amanar 'yan fensho ba, bai ci amanar 'yan giratuti ba, bai ci amanar ɗalibai ba, bai ci amanar ma'aikata ba, bai ci amanar karkara ba, bai ci amanar addini ba, bai ci amanar siyasa ba, bai ci amanar muƙarrabai ne ba. Sannan bai maganar banza, bai yaɗa ƙarya, bai kama kowa, bai sa a ci mutuncin kowa, bai sa a walakanta kowa, ko abokan adawar tashi tun da yake gwamna, babu wanda za ka ga Dauda ya hito ya ma yarfe ko ya ma ƙazahi ko mu da ai yara na mun tura.
Amma an yi zargin cewa duk wata zanga-zanga da rubuce-rubucen da ake yi ma Bello Matawalle a Dauda ka ɗaukar nauyi.
Ka ƙyale zargin ku can na banza tun da baka da evidence, mu muna da yaƙini. Duk wanda ya riƙe Duk wanda ya Allah bai laɓewa cikin ɗaki ya ƙunsa sharri ya tunanin Allah bai kallo ne.
Mu je ga zaɓen Ƙaura. Me yasa kun ka
Allah ba zai bashi kunya ba. Kuma Allah zai riko da hannu ne. Muna addu'a Allah ya riko da hannun shugabanmu. Dan daga ƙarshe ma talaka ba fati adda muhimmanci ba, wanda a saman fati. Shi yasa ya APC ba su son Matawalle ya dawo. Don da APC ce, APC adda muhimmanci, da APC adda muhimmanci ba ɗan takarar ba, da sai su aza duk wanda suka so. Amma ɗan takara shi adda muhimmanci ba fati ba. Zaɓen Ƙaura abubuwa guda uku. Yana nuna maka wagga gwamnatin ba ta yadda da a zubar da jinin mutum guda ba akan harkar zaɓe. Daga nan baya Matawalle ya shigo jihar Zamfara. Kaga an jera muku mutane asibiti, wasu da jini jikinsu da komi, kamfen ɗai ba takara ba. Amma zaɓen Ƙaura babu mutum guda da za ka kawo.
Amma an ga kun ɗauki 'yan binjima da 'yan
Ka ƙyale amma, ana maka bayani kana amma. In so ka kai ni in koma wurin tambaya kai ka dawo ka zauna. Sai in tambaye ka questions ɗin sai ka ansa. Amma sai na ɗauko maka bayani sai ka ce amma. Abu uku ne ce ma. Na faɗi guda, ka bari in kai maka guda biyu ɗin. Babu jinin da an ka zuba. Ba a taɓa by election jihar Zamfara da ba a zubar da jini ba, sai na Dauda Lawal. Allah ka rubuta mashi lada a mizanin shi na wanga adalci da yamma jinin 'yan jihar Zamfara na gada a zubar da shi. Na biyu, wannan kujerar ba ta ɗan PDP ba ce. Zaɓen da an kai Dauda ya ci da kowa, still APC ta ci wannan wurin. So wurin 'yan APC. So in jira haka mu taɓa mai APC sun yi abin kunya. Don ka koma kujerar ka da ƙyar. Kuma jira haka ka ce ka yi abin ƙoƙari. Ta mu bace ko ta mu ce? Kujerar PDP ce.
Wani shi
Tambayar ka, abu uku ne ban faɗi gudan ba.
Wani shi
Abu uku ne ban faɗi gudan ba.
Amma kuma ana
Abu uku ne ban faɗi gudan ba, kana bari in faɗi gudan.
Jam'iyyar APC ta ci wannan zaɓen lokacin.
Jam'iyyar APC ta ci zaɓen ko? To kaga.
Amma yanzu tun da kuna kan gwamnati, kuma kun yi masu abubuwan kirki,
ba takara. Ɗan APC yana wurin kuma ba mu yarda mu zubar da jini ba. Sannan ai gwamnati ba ka taɓa yin gwamnati ba ka saɓa ma wasu mutane.
Kenan kun saɓa ma al'umma yankin.
Ai abin da zai tabbatar maka da wannan, bancin an ƙara zaɓe, mai daraja gwamna ya haɗa kwamiti kala-kala na aje kowace local government a bincika mutanen da aka yi tafiya da su an masu ba daidai ba, ƙila ba da gangan ba. A zauna da su, a ji ƙorafinsu, sai a gyara. Kuma wannan shi a shugabanci, irin wannan shugabanci haka so Zamfara ta rinƙa yi, ko ba iri ne ba. Na 'yan an yi kure, sai a gyara. Saboda ba Allah muke, ba wahayi aka
Kenan kuskure kun kai shi yasa kun ka
Muke.
Maka ba daidai ba, an yi tahiya da kai, ya ta'alla ba da gangan ba. In an kaga kuskure sai a zo a gyara. Bai kuskure, amma mu gaba ɗan mu muna kuskure. Don haka ƙaura, in an muku ba daidai ba, a zo a zauna. Sai a ji ƙorafin kowa, gwamnati sai ta yi ƙoƙari ta gyara.
Bayan faɗuwar zaɓen nan ne fa an karoto wannan ɗan majalisar taku na jiha wanda ya takara ya baku, sannan shugaban jam'iyyar PDP na ƙauren shi ma ya baku. Daga ƙarshe kuma ɗan majalisar jiha naku na PDP shi ma ya baku. An yi kana ganin nan kwamitin da kun ka tura aiki ko?
كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب. Da ɗai Allah bai barin muminai akan abun da suke sama ne, sai ya yi tankaɗa da rairaya, ya hitar da bara gurbi.
Kenan bara gurbi.
Ya ban na ƙwarai. An samu kanka. Ya ce APC wahayi ya kai musu ko Qur'ani ya karanta?
A bari a Kana yawan jawo ayoyi.
Ƙwarai da
Amma kuma ana ganin cewa wannan gwamnati taku kusan ta jefa malaman jihar Zamfara a kwandon shara.
Malamai.
Domin ta tare da cewa gwamnatin ta shuɗe ta gina masu sakatariya ta gani ta faɗa. Amma daga hankuwan kargar mulki sai kun ka watsa su gehe guda. Asali ma sakatariyar ma da inda za su zauna su yi taro ba ku samu musu ba har yanzu.
Don Allah, wani malami ya faɗa maka haka? Wani malami ya faɗa maka sakatariyar babu ta?
Yanzu Ina suka meeting?
Ina suka meeting? Kai da tambaya, kai da ka zo da abu.
Zakka da wakafi suke meeting yanzu.
Yawwa, to ita zakka da wakafi ya girman ta yake? Ta yi Ministry of Finance, saurara.
Akwai
Zakka da wakafi ta yi Ministry of Finance girma. Ko ba ta yi ba? An sani.
Ta hita.
Ta yi Ministry of Budget girma.
Ta hi.
Ko ba ta hita ba?
Ta hita.
Duk ministrorin da an gare mu jihar Zamfara, akwai ministirin da ta yi girman zakka da wakafi?
Ba, babu ta.
Na farko kenan. Na biyu, ko ranar kaga ana meeting na gwamna bai yadda ana ba ladanai da limamai kuɗin da ko cewa ne ba su da su.
Ana ganin cewa lokacin siyasa ne.
Mana lokacin siyasa ne. Na azaye da wayancan suka yi ba don Allah ba, mu haka nan muka yi.
Amma ba ku taɓa zama da su ba tun da kun kai wannan shi a karo da kuka tara malamai irin wannan zama.
Kai ka diba Facebook ɗinka.
Yaushe kun kai zama da su ba?
Sai ka ga ka kawo rahotanni na taro da an kai jihar Zamfara kala kala.
Yaushe kun kai zama da su wannan zama?
In kana magana addini, za mu yi magana addini, saboda addini ba na kowa ba ne. Kana ji, addini ba na kowa ba ne, na Allah ne. Kuma ya Allah ya ga dama. Shi yasa Allah maɗaukaki ka cewa ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum an dini fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna azillatin alal mu'minina izzatin alal kafirina yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im. Addinin mu ba za mu yi ci da ceto ba.
Kenan ci
Wa'ancan tsana, wa'ancan masu ci da ceto. Yanzu ƙarshen su ne ya zo, saboda addinin gaskiya aka yi. Nan kaga Almufti ya ɗauki yara ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, an je da su har Madina wurin musabaka. Taimakon addini ne ko ba taimakon addini ba ne?
Taimako ne.
Ba mu yadda sai mun ci amana wurin wannan ba. Musabaka nawa cikin gwamnatin jihar Zamfara ta Dauda ka je kai kan wakilta ka ɗauki bidiyo?
Amma ana cewa
Saurara mana, gudunmuwa nawa ka ga mai daraja gwamna ya ba su da matar shi? Masallacin dole can da wuri kana iya natsuwa kai sallah ciki ne? Kana iya natsuwa kai sallah ciki ne?
Ana kan gyara ne.
Masallatai ya guda nawa ka san ana gyara jihar Zamfara?
To amma ana cewa don kun ga ya adawa suna yi irin su Abdullahi Yari shi ya sa ku kai.
Za mu ci da Ana cewa, ana cewa, ana cewa, ana cewa kafin mai daraja gwamna ya zama gwamna, kana iya ƙirga masallatai da ya yi? Kana iya ƙirga su? Jihar Zamfara cikin garin Gusau an yi lokacin da babu masallacin da ya yi Muslim Foundation kyau. Ƙarya nake? Kai ɗan Gusau ne.
Haka ne.
Uban gina shi?
Dauda.
Yana gwamna?
Baya gwamna.
To haka ce ma an ce dan ya ga Abdulaziz ya yi.
Me yasa har yanzu a gyara masa sakatariyar su ba?
Sakatariya ta?
Ta malaman.
Da gwamnati daki daki.
Shekara biyu.
Mana haƙƙi guda da an ka tare da malam. Malam mai kwano, saurara. Shugabancin mi ya kai yanzu?
Akwai hukumomin shari'a.
Ko saurara, nan wurin an ka hito an ka tuhumi tsohon gwamna da sayan shanun sata ga bukin gida ne. Ya ɓata muna gari ko da mun ka zo, saurara mana, ya ɓata muna gari ko da mun ka shigo cikin gwamnati. 'Yan gwamnati da wasu
Duk waɗannan
suna kakatu a kan dukiyar ma da aka ansowa hannun barayi ana canye ta ba a san inda take. Saboda son addini, Gwamna Dauda, ka fi kowa sanin wa malam mai kwano.
Babu wanda ya isa ya sa Mai Kwano ya abin da ba yana tunanin gaskiya ba ne. Mai daraja gwamna ya aza shi shugabanci na a rinka mayan ma masu haƙƙi kayan su 'yan ankata.
Ai wannan kwamitin, tsohon kwamiti lokacin gwamnatin ta wuce.
Gwamnatin Wa'aza Mai Kwano, tsohon gwamnati.
Tun
Ta samu saurara mutum kai akwai wanda kana zuwa wuri ne ka san lallai wanga ana nufin a yi abin ƙwarai da an ka aza wanga mutumin don ana kyautata mai zato. Wa'aza wannan gidan yarin mu na jihar Zamfara ba su da abincin ƙwarai. Mai daraja gwamna yanzu malamai ya ba shugabanci a rinka samun musu abinci ana ba su suna ci na ƙwarai cikin gidan yari. Akwai aikin Allah da ya wuce wannan? Ka faɗa mana. So magana ci da addini ta ƙare, za a ma Allah aiki saboda in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Allah bai buƙatar kuɗin ku, bai buƙatar iya yin ku, amma in kun ka taimaki hanyar Allah saboda Allah, Allah zai sa hannu. Mu ba mu ci da ceto, ba mu ci da addini, saboda Allah ya yi ƙarhin a yi amfani da suna nai a yaudari talaka ne. Duk da duniya mai biredi daga ni haka ne, in mun ka shekara 60 mun ga ni'imar Allah. Ko yaushe Allah na iya ɗauke ni ko ya ɗauke ka, amma addinin Allah da gaskiya suna nan, kuma tarihinka Allah shi zai ba da labari ne, kuma shi zai riƙe sunanka in kai yi abu don shi. Ba mu harkar addini ko mu tattaro malamai don mu yaudari talaka, amma za mu ce ma malamai ku faɗi gaskiya, kuma ko gwamnatin mu abba da gaskiya ba, ku fito ku faɗe ta. Kai da 'yan siyasa su Abdulaziz Yari, ba ku muka jira ku ce mun ki taimakon addini ba. Muna jiran malamai ne su faɗa muna cewa ga yadda Allah ya ce a taimaki addini, a yi kaza, a yi kaza, gwamnatin mu ta ƙiya. Amma ba gare ka ba. Kyawo ka faɗa mani malami wanda ba ɗan siyasa ba da ya hito ya ce Dauda Allah waddai ba ka son addini, ka ki gyara mana sakatariya, ka wulaƙantar da malamai. Ba wai kai ba, don kai ba malami ba ne, ko ɗan APC da ya shiga midiya don ba malami ba ne. Hujja ta zo ga mai ita. Idan mata an masu ba daidai ba, mace aka jira ta yi magana. Idan samari an masu ba daidai ba, saurayi aka jira ya magana. Idan ɗan shekara 70 bai zuwa ya faɗi matsalar samari.
Ba taɓa tunanin cewa za ka yi takara ba a shekara ta 2023, musamman takarar gwamna. Sai aka ka kwatsam ka sai tikiti na takarar gwamna, ka fito takara. Yanzu ga shekara ta 2027 tana ƙaratuwa. Takarar me za ka yi?
Ba ka ce kwatsam ba ne ko ta 23? Wanga ma kwatsam ce. Ka jira ka gani.
Akwai ƙwarin gwiwar da aka gare ka cewa al'ummar jihar Zamfara za su ƙara zaɓen gwamnatin ku a shekara ta 2027?
Ka tafi Shinkafi ko?
Na tafi.
Ka ga yadda an kai?
Na gani.
Ka tai Ɗan Sadau ko?
Na tafi.
Ka ga yadda an kai?
Na gani.
Ka tai Gumi?
Na tafi.
Ka ga yadda an kai?
A ban je Gumi ba.
Ok, waɗanda na tai sun ga yadda an kai ko? To ka ba kanka.
Kana da ƙarfin gwiwa kenan. To menene saƙonka ga al'ummar jihar Zamfara na ƙarshe?
Allah ya kawo mana zaman lafiya.
Muna godiya.
Don Allah ku daina barin ɗiyan Iblis su yi wasa da ƙwaƙwalwa. Dauda aiki ya kai ba surutu ba. Ku kalli aikin.
Muna godiya.